Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari. Matar mai gari. In ta ce ai dole ne ai, in ta ce a bari sai an bari. In ta ce a kulle dole ne a kulle, in ta ce a kwance sai an kwance. Matar mai gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, iji matar mai gari. Ka biyo hanya ka dakata nan, sai abin da take so za shuka, sai abin da take so za girba, sai abin da take so za kula. Matar mai gari ta bar halayen mai gari, ta sauka halayen mutan gari, ta soki ɗabi'ar mutan gari.
Allah ƙara miki Allah ƙara miki lafiya.
Allah ya ƙara lafiya.
Gaba salamun, baya salamun.
Gyara kin.
Mai horo abu Allah. Allah ƙara miki lafiya. An gaishe ki, yar budurwa.
Ranke daɗe, barka da fitowa. Sannu da fitowa.
Ke daɗe, idan babu damuwa ina santa.
An gama. An gama.
Yarinya.
Na'am, ranke daɗe.
Kin dai san ko suwaye mu. Ba sai ya miki dogon bayani ba.
Haka ne.
Sarkin gida ya ganki, yana son ki, yana ƙaunar ki, yana muradin ki, yana son ya aure ki. Kuma kin san Hausawa sun ce namu namu ne. Kuma son so kai son ne.
Ranke daɗe, bikina saura sati 2.
Ke?
Tara tara.
Ke? In faɗa ki faɗa, kina jayayya da hukuma? Ina shugabancin wannan gari ki jayayya da ni? To ko ubanki ɗan Ladi wanda zuwa yake ya gurfana gabana a fada i gaisuwa bai isa ya jayayya da ni ba. Ki je gida ki gaya mishi ki ce kin haɗu da hukuma akan titi. Muna yin rangadi mun ce wannan saurayin da aka sa muku rana da shi a warware, ko auren aka ɗaura a warware, da sarkin gida za a yi.
Godiya take. Yarinya ke godiya.
To, ranke daɗe.
Yara kin tsaye. Daga yau kuma ka a ga wani a ƙofar gidanku, sai dai in sarkin gida ne ya zo. Yawwa. Allah ƙara miki lafiya. Allah ƙara miki. Gaba salamun, baya salamun. Mai horo abu Allah. Jikan mai horo abu ma'aiki.
Hansina.
Na'am baba.
Me ya faru na ga ranki a ɓace?
Wai baba, yanzun nan na fito a hanya, wai na ga mai gari da ita da yaranta, na duka na gaishe ta. Ɗaya daga cikin yaranta, sarkin gida, wai yana so na. Sannan ita kuma ta buɗe baki ta ce duk maganar da take kaina wai ta roshe.
Ai bata isa ba. Ni a irin shekaruna za a sa na yi karanta? To ai ko wanda ta gaji sarauta a gurinsa bai isa ya juya ni ba. Tana so in yi karanta? To wala bata isa ta juya ni kamar yadda ake juya ƙosai ba. Bata isa ba. Ta yi kaɗan. Ki kwantar da hankalinki. Ba wanda ya isa ya canja ni daga inda nake a tsaye. Je ki gida.
To baba, sai.
Sai an dawo.
Aha. Mu za a yi wa shakiyanci? Ai mun girmi wannan. Karanta, ai ta yi yamma mun yi gaba.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari.
Allah ya taimake ki. Allah ya ja da ranki cikin imani.
An gaishe ka, ɗan Ladi.
Allah ya taimake ki. Allah ya ja da ranki cikin imani. Allah ya ji ƙan mai gida. Ah, ranki ya daɗe. ‘Yata Azima ita ta zo min da magana. Wai kin ba da ‘yata, kin ba da ita ga sarkin gida. Shi ne na ce to ko kunnenta bai ji sosai ba ne? Shi ne na ce bari in zo in ji daga gare ki. Allah ya taimake ki.
‘Yarka Azima gaskiya ta gaya maka. Mu ne muka ce a warware wannan bayar da ita da kai ga wani a baiwa sarkin gida. Muna da iko da mu muke da mulki, mu muke da mulkin wannan gari namu.
In baka sani ba, muna so ka sani, mulki shi ke sa a tankwasa rijiya a sha ruwa ko ba guga.
Allah ya taimake ki. Yarinyar nan saura sati 2 a yi bikinta. Kada iyayen yaron nan su ɗauke ni ƙaramin mutum.
Kai yanzu kai hatta ma kana ɗaukar kanka babban mutum ne kai? Ka dubi yadda kake ƙazami kace kace da kai, dama ai kai kaskantaccen mutum ne kai. Wai ashe har za ka sa in zo ina ɗaga murya a matsayina na hakimar garin nan, matsayina na mai garin nan? Kai ni in ja ka ja da ni, ka ja da hukuma? To mun riga mun aibata, mun aiwatar da mun bayar da wannan yar taka ga sarkin gida.
Yanzu ranke daɗe, ai haka. Ai sai duniya ta kalle ni a matsayin ɗan mitsitsin mutum.
Dama ai kai gara mu mutum da kai. Kai wannan yana jaya da ni, ku ɗauke shi ku fitar min da shi.
Inna lillahi wa
Hatara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni ban san me yasa mutane suke irin wannan ba wallahi. Mu a lokacin da muna ƙanana, hukuma a bari biyayya ce. Me yasa mutane suka raina hukuma ne yanzu wannan zamanin?
Shakiyanci ne.
Ya san komai in ban da reni.
Ƙawata, To zan tafi.
Na'am. Amma duka kin ji abin da na gaya miki ai. Shi yasa na ce miki mu fito waje ko da akwai shawarar da zaki bani.
Gaskiya akwai shawarar da zan baki. Ni abin da nake gani mafita shine ki bar garin nan kawai ki je wani gari.
Gaskiya ƙawata, ni ba zan iya barin garin nan ba, saboda yin haka akwai matsala.
Ba wani matsala, ai ba za ki tafi ba da sanin su Umma ba. Da sanin su Umma za ki je, saboda in kin yi tunani su Umma su ma ba da son ransu za a yi wannan auren ba. Tursasa su aka yi.
Abin da ya fi ƙarfinka ba yanda za ka yi da shi, tunda kin ji abin da mai gari ta riga ta faɗa a kai.
Kin ga idan kika bar garin nan kika je wani garin, in aka zo aka yi jaje aka yi jaje, bayan jajen in kika dawo, hakan zai iya sa mai gari ta haƙura a ce a baki wanda kike so.
Amma ƙawata, kina ganin yin haka ba matsala?
Ba matsala, saboda da sanin su Umma za ki tafi. Ai su ma ba da son ransu za a yi auren ba.
Abin da ya fi ƙarfinka ai ba yanda za ka yi da shi. Kina jin yanda mai gari ta faɗa.
Gaskiya wannan mafitar ina tunanin za ta yi.
Idan kina tunanin haka ba matsala, sai mu yi hakan kawai ko?
Gaskiya mu jarraba hakan. Allah ya ba mu sa'a.
Amin amin.
To shikenan, zan tafi.
To sai an jima.
Okay.
Ki gaida su Umma.
Za su je.
Wallahi iyaka ka ba mu mamaki. Kuma fada ta fi ƙarfinka kowaye kai, duk kuɗinka. Yaushe ka ne ka samu kuɗin? Yaushe har kai kamfanin robobin har kake harka da turawan sharaɗa? Kai da baka fitar da kayan naka international. Har ka je dan ka ba wa fada wani abu da bai taka kara ya karya ba, ka tafi kana surutu kana cewa ka ba fada kuɗi. Tambayar ka kai. Fada ta kira ka ta ce tana buƙatar ka bata wani abu. Ko kuma sauran duk mutanen da suke yi wa fada alheri ko kuma tsaron al'umma da ake da gasinsu da ake biya ake. Sai dai Allah ya biya ta. Wannan kuskure ne iyaka.
A sarkin gida, baka fahimci yadda zancen nan yake ba. Tunda ka ɗaga hankalinka sosai haka, amma san ba haka abin yake ba.
Ta yaya zan yi in fahimce ka? Ka tafi kana yaɗa mu, ka ba mu kuɗi.
To ma kuɗin hannu ka bayar? Kai? Kuɗin da idan ma har wani abu za a saya, bai fi a sai gyaɗa a ci ba. Miliyoyi nawa muka gani a nan fada aka mana ita. An kawo mana kuɗin da muka sai gidaje. Muka sai manya-manyan kadarori, manya-manyan motoci, tireloli. Bare kai cakuri cici kwambanci. Har kai za ka je kana yamaɗi da wannan masarautar za mu ka ba mu cin hanci? Ƙarya kake yi. Nan gidan mun gaji arziki. Mun fi ƙarfin ka, mun fi ƙarfin wannan ka. Mun mallake ka kai kanka. Wanda ya fi kama mun buga da shi mun bar shi wallahi.
Allah ya baki nasara. Dole da kari me bai bayar ba a cikin gidan nan. Ya tafi ya yaɗa ya ce yayi nawa ne kuɗin naka? Aminu Bush nawa ya kawo mana cikin nan gidan?
Idan yan tone-tone za a yi, sarki zaki caye zai aiko, bai aiko ba yanzu. To kar a kuma, kar in sake jin irin wannan. Saboda ina mutunta ka, masarauta na mutunta ka.
Amma na so a ce sarkin gida ya miki bayanin yadda asalin zancen nan yake.
Idan muka sake jin irin wannan magana, barin zance a bakinka, za mu ɗau mataki a kanka kwakwara kuma. Je ka harkarka.
Godiya yake.
A yi haƙuri ranki ya daɗe.
Wannan ai rainin wayo ne. Wani kuɗi ne ban gani ba a duniyar nan? Mu da muka taso cikin arziki.
A hirɗinka aje a nan. Aje a nan. Aje a nan. Iyaka gargaɗin da za mu yi maka na ƙarshe shine.
An gaishe ka mai sakakken baki.
Wata magana ta sake fitowa daga bakinka cewar ka ba fa da wani abu.
Je ka ba komai, je ka kawai. Magana ta wuce inda ka sauƙi. A to. Amin.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari.
A'a. Kai, kai, aje. Hadima je ki ɗauko.
Cikin yau gari.
Aje.
Matar mai gari.
Aikin mata ai na mata ne ko? Me yasa ake haka ne? Sarki? Da Allah a tsaya a iya matsayin mu, kowa ya tsaya matsayinsa da Allah.
Allah ya wuci zuciya. A yi haƙuri.
Kowa ya tsaya matsayinsa.
A yi haƙuri.
Yawwa. In zan yi
Allah ya zuciya.
In ta ce a bari sai an bari.
ita ce mai riƙon kuɗi.
In ta ce a ƙulla dole ne a ƙulla.
Yanzu shikenan haka za mu rabu muna ji muna gani.
In ta ce a kwance sai an kwance.
Duk sanda nake miki Sumayya.
To ya za mu yi? Ai ka san ba a son ranmu ba ne. Fin ƙarfin mu aka yi. Amma dai gaskiya sai Allah ya saka mana. Ana fi ka shiga matsala. Saboda wannan mawuyacin halin da muke.
Haba Sumayya. Amma ya zama dole ne mu ga ba daidai ba. Tunda har aka yadda aka saki aka bar wa mace wai mulkin wannan garin namu. Kuma macen mai son kuɗi, mai son abin duniya. Ya zama dole mu ga ba daidai ba. Yanzu ta kai har ana raba sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Wannan gaskiya ne. Zalunci ne yayi yawa. Wallahi in ka san mawuyacin halin da na shiga tun ran da abun nan ya faru zuwa yau. Ba za ta faɗu ba. Amma ba inda muka iya. Dole sai mun ɗau ƙaddara. Allah Ubangiji ya sa shi ne hakan shi ne mafi alkhairi, amma na san sai Allah ya saka mana. Insha Allah.
Gaskiya ne. Allah ya saka mana.
Amin.
Amma ni dai ba zan taɓa yafewa ba wannan abin da aka yi min. Ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata ba. Sabida son abin duniya. Ya Allah.
Gaskiya an cuce mu.
Yanzu
Allah ya saka mana.
in dai haka wannan mulki yake, tir tir da wannan mulki.
Ni dai ban rabu da kai ba. Ko an raba mu a zahiri, amma a zuciyata ai ni ban rabu da kai ba. Insha Allah muna tare. Ba zan taɓa manta da kai ba.
Gaskiya an cuce mu. Allah ya saka mana.
Amin.
Shikenan Sumayya. Sai wata rana ko? Sumayya.
Tafiyan zaki? Eh?
To ya zan yi?
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Sarkin gida, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ashe kai kake tafi?
Eh, ni ne. Ya mutan gidan naku?
Lafiya ƙalau.
Kowa lafiya?
Lafiya ƙalau.
To, abin da ya sa na zo, kin san mu bamu cika zuwa zance ba. Bamu cika zuwa kuma a zauna a yi ta abu abu a yi ta ja ba. Kawai in mun gani muna so, ba wani ɓata lokaci. Yawa, kamar bisa ƙa'ida da al'ada, kuma abu tun da har ya je gaban fada. Ba ma so a ja wani dogon lokaci, muna so a zo a yi wannan ɗaurin aure, ki je ki tare.
Dan Allah sarkin gida, wata alfarma nake nema gare ka.
To.
Kaga tunda iyayena sun riga an yi maganan nan kuma duka jama'a sun riga da sun sani. Dan Allah kar ka mai da iyayena su zama ƙananan mutane.
To ni kuma in zama ƙaramin mutum tunda na gani ina so ina yi muradi kuma sai in cuci kaina? To kamar yanzu yadda kike maganar kada mahaifanki su yi karanta, kamar ni yanzu fa kowa ya sani. Kaf in lahirin garin nan har ƴan uwana da iyayena na riga na gaya musu ke nake so. Ni kuma shikenan sai ne karanta na zubarwa da kaina mutunci. In ina babban kadimi a fada a ɗauke ni maƙaryaci. Ai tunda na gani ina so, magana ta riga ta ƙare, kawai a gama.
Amma sarkin gida, alfarma na ce kamun. Iyayena fa.
To ni ƴan uwana ni ma ki mun alfarma, tunda ina son ki, ki mun alfarma a ɗaura mana aure da ke. Me ni me wanda bai miki ba ne nawa? Eh? Ba magana kike yi saboda an sa miki rana za a yi bikinki da wani ba? Ka a mai da iyayenki ƙananan mutane? To, ai dama kowa ƙarami ne a duniyan nan da kika gani, sai wanda Allah ya girmama. Mu duk ba komai ba ne. Magana ce dama ake yin ta ta baki, kuma baki ne zai ƙara maimaita kansa.
kansa. Ko kuwa me kike tunani?
Sarkin gida, dan Allah ka dai ƙara nazari.
Kuma ku ƙara yin nazari. Yadda kike tunanin ka bara a mai da ku ƙananan mutane ba, ni ƙaramin mutum za a mai da ni. Duk na gama gaya ƴan uwana da abokan arziki anguwa, na ce ga wadda nake so. In ba mutum soko ba, waye zai ga wannan ramar ya bari? A'a.
Ai shikenan. Tunda na ci ka haƙura kuma sai ka haƙura ko?
Shikenan, na haƙura. Abin da kika ce ai dole haka za a yi. Kamar dai yadda na gaya miki a baya, in dai akwai wani abu, da Allah kar ki ɓoye min, ki sanar da ni da wuri. Kamar yadda na gaya miki, in dai akwai wani abu, ki gaya min, za a yi shi in Allah ya yarda, ba ki da matsala.
Gaskiya babu komai. Komai duk wasu tsare-tsaren an riga da an gama. Inda yake a farko dai haka yake, kuma an gama komai. Sai dai inda wani abin da za ka yi. Amma a matsayinka na babban mutum, inda akwai wani abin da za ka yi, shikenan. Amma kuma tsare-tsaren mu yana nan inda yake. Kuma an gama komai.
Shikenan. Hakan ma yayi. Ai kin ga yanzu ke da kanki kin san abubuwa sun riga sun canja miki. Amma da ana gaya miki ga yanda za a yi, kina ta faman noke-noke.
Kai shikenan, ba wannan magana ta wuce ba ne, dan Allah ba za ka bar ta ba?
To sai a ƙi yin ta? Abin da ya faru ne fa. Kin tsaya kin biyo ɗan wahala kina ta ɓata kanki lokaci.
Ai ta wuce.
Baki san wani abu ba. Wannan motar da yake zuwa miki da ita nan ba fa tashi bace.
Ban gane ba.
Wallahi ba tashi bace.
Kamar ya ba tasa ba?
Can nake samun labari ashe ta wani abokinsa ce yake ara. Yake zuwa yana ta zazzaga miki ƙarya, ke kuma kina sauraron sa. Ranan nan na zo daidai nan ƙofar famfo. Kawai sai na gan shi da 'yan cuwa-cuwar fetur, an zuba man mai rabin gala. Ana ta cece kuce da shi ya kasa biya, ashe baya da ko sisi.
Rabin galan kuma?
Sai ki. Ai abin ya bani mamaki.
Ka ce Allah ya ƙwato ni.
A kin auri wannan da kin yi 'yan garin ku.
Tabɗi. Ai ko Allah ya rufa asiri.
Ai maƙaryaci ne na fita hankali.
Da Allah ka ban maganar shi. Ni ka ma bar zancen shi ma. Wallahi ba na son ma. Yanzu kai na gaba na ni.
Allah ko?
Ba shi ba, ni na ma manta da shi wallahi.
To shikenan, na gode.
Ni ma godiya nake.
Yanzu shikenan ba wani abu ko?
Ba komai insha Allah, amma in ma da akwai wani abu zan kirawo ka a waya. Ina jin daɗin da kake kulawa da ni wallahi. Komai na requesting kamin rufe baki gashi na an bani.
Ai ba shiga komai ba. In dai ni ne sai ma an yi.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Na gode sosai. Ba komai, na gode.
Amma dai da na gaya miki, in dai akwai wani abu ki sanar da ni da Allah.
Insha Allah.
Saboda na fi son komai ya zama an yi shi yanda ya kamata.
Shikenan, na gode.
Sai na ji ki.
Allah ya tsare mun kai.
Shikenan. Sai an jima.
Na gode. Yawwa, sai anjima.
Abokina, to ka ji abin da ya faru. Don haka ina cikin lukutar matsala wallahi, ina cikin damuwa.
In dai haka ne, ya cika ragon namiji. Domin cikakken namiji shi ke tsayawa tsayin daka domin ya ƙwatan ma kanshi ‘yanci. Ba sai ya yi amfani da wata dama ta kuɗi ko wani babba da yake taƙama da shi ba.
Haka ne, amma yanzu tsawon shekara nawa na ɗauka ina dakon soyayyarta. Yanzu shikenan ya raba ni da ita, shikenan ni yanzu ba ni ba ita.
Ba shi ya raba ka da ita ba, Allah ne ya raba ka da ita. Domin kuwa kai mumini ne, kuma musulmin kirki. Kullum dukkan abin da za mu yi da ni da kai, mukan roƙi alkhairi ba wai son ranmu ba.
Gaskiya ne.
Kuma iyaye haka. Faɗi ne na Allah ya ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum.
Gaskiya ne.
Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum.
Gaskiya ne.
Ka karanta ka sani na sani. To babu inda ayan nan take tasiri sai a fannin aure. Za mu so abu muna ganin shi ne alkhairi. Muna ganin ita wannan wadda muke so ita ce daidai, amma Allah shi ya san gaba. Sai ya fautar mana da ita, ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Gaskiya ne.
Wadda kuma muke ganin ba ma son ta kwata-kwata ko a zuciya, ko a mafarki ba ka fatan ma Allah ya haɗa ku da ita, sai ka ga ita ce alkhairi ta tare da kai. To zaɓin ka za ka ɗauka ko zaɓin Allah?
Na Allah zan.
Na Allah za mu ɗauka ko? To wannan ka ɗauke shi a mazaunin Allah ne ya kaudan maka da ita. Mata ga su nan baje-baje a gari.
Mu sa addu'a a gaba, Allah zai zaba mana mafi alkhairi insha Allah. Wannan kaka damu.
Gaskiya ne. To Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a tattare da ni.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Na gode sosai da ka fahimtar da ni, abokina.
Masha Allah, jazakumullahu khairan.
Madalla.
Na gode sosai.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari.
Sarkin gida, barka da Allah ƙara lafiya.
Yau muna lafiya. Amin.
Sarkin gida, wata shawara ce gare ni.
To.
Na ga ba zan iya isar da shi kai tsaye zuwa garin ta ranki ya daɗe ba. Na ce bari in biyo ta hannunka. Domin na ga tana bin shawarwarinka. Dangane da abubuwa da suke gudana na mulki a garin nan. Sarkin gida.
Ana yaba mana ko?
Eh, ana yabawa, amma akwai kuskure, akwai gyararraki a ciki.
To.
Shi yasa na biyo ta hannunka, nake son ya kasance duk abin da za a yi na mulki a garin nan, duk wani abu mai kyawu mu muke tafiyar da shi. Mu zamo kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Dalilin da yasa na biyo ta hannunka kenan. Ranka ya daɗe, in ka bani dama ina son in isar da saƙon insha Allah.
Bismillah, tunda ka riga ka ja an aya.
Ka san an ce bayan gaskiya sai ɓata. To dan Allah dan Annabi, koke-koken da ake yi a garin nan na complain ɗin ranke daɗe mai gari, a dinga nusar da ita gaskiya. Ku dinga nusar da ita gaskiya, ba iya ita kaɗai ba. Qur'ani ya yi magana ake cewa ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidain wal aqrabin iyakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima wala tattabi'ul hawa an ta'dilu wa in talu aw turidu fa inna Allaha kana bima ta'maluna kabiran. Aka ce idan abu ya zo na gaskiya, ko da a karan kanka ne ko akan uwayenka, Allah ya ce ka faɗe shi. Wanda zaka gaya ma gaskiyan nan kuma, ko mai kuɗi ne ko mai mulki ne ko kuma duk talaucinsa, Allah ya ce kakka yi son zuciya saboda kana cin wani arziki ta tare da shi ka ƙi gaya masa gaskiya. Kai kanka na san kana hango kurakuran da nake gaya maka, ba sai na yi fashin baƙi a kansu ba. Wannan dalilin da yasa nace bari in same ka in gaya maka kenan. Kuma ina neman afuwa da tuba akan wannan maganar da nake, da fatan ban yi rashin kunya ba.
Ka ci min mutunci. Wallahi ka ci zarafina. Ai ka san cewa fada tana da malamai a cikin fada ko? Ko da waye babanka a cikin garin nan, na san ko duk abin da ake ciki ka riga ka san muna da limamai a cikin nan, muna da hafizai, muna da waye a cikin fadan nan wanda duk ya kamata su yi abubuwan da ya kamata a faɗa. Amma shine ka kira wani gefe ka ci min mutunci, ka zazzagi iyayena suna kwance a kabarin su, ka ci musu mutunci. Wannan kawai shine. Ba wanda ya taɓa min wannan abin da aka yi min. Mahaifiyata yau shekarar ta nawa da rasuwa da mahaifina suna kabarin su, baka bi su da addu'a ba, shine ka zage su. Ba komai. Wallahi abu ɗaya ne yasa wallahi zan rangwanta ma, da sai na kala maka bala'in sharrin da ba mai kwatarka a cikin garin nan. Wallahi saboda Qur'ani. Qur'ani ne kaɗai yasa wallahi ba zan ci mutuncinka ba. Ba don komai ba, domin me? Duk mutumin da aka ce wannan hafizi ne na Alkur'ani, to wallahi ni ina girmama shi ba don komai ba saboda wannan Qur'anin. Domin san mu da Alkur'ani, domin san mu da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ni yanzu ka zagi iyayena. Kwarai kuwa. Ka yi larabci ka ci min mutunci.
Na gode sosai ranka ya daɗe da na ci arzikin Alƙur'ani. Kuma in dai ana tafiya insha Allahu rabbi, in dai akwai shari'a ta Ƙur'ani, a kwana a tashi zaka gane gaskiyar da nake gaya maka. Wannan da kake cewa na zage ka, ban zage ka ba.
A'a,
Na yi amfani ne da ayar da ta ce udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Dalilin da yasa na biyo ta haka kenan.
Wajadilhum billati hiya ahsan.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ka ɗauka jahili ne ni? Hatimi ake jika mun in sha. In gaya ma gaskiya. Bari in gaya ma. Duk motsi na in ko ruwa zan sha, ruwan da zan sha wannan ruwan hatimi ne. Bari in gaya ma. Tun ana leƙa ka gani wa kuka gani a kwano a dala muka san irin waɗannan abubuwan. Ka je kawai. Wallahi ni da na ɗan ganka ma na ɗauka irin kawai dai ɗan adam shi ba a shiga tsakanin bawa da Allah, amma da na rena ka wallahi. Shi wani sheƙeƙe nake ganin ka a rene. Shi yasa ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Kar ka ga mutum ka raina shi ka wulaƙanta shi. Kamar yadda Allah ya ce wa laqad karramna bani adama, Allah ya girmama ɗan adam kuma ya karrama shi. Amma da na rena ka wallahi. Je ka, na gode, je ka, je ka, je ka.
Allah ƙara lafiya. Na gode sosai.
Ka ci darajar hadda Qur'ani, ka ci darajar kai hafizi ne, amma wallahi da sai na keta ma mutunci a cikin garin nan. Allah banda darajar Qur'ani.
Saboda wannan in dai aka ce hafizi ne, in ka taba shi, wallahi billahi azim, yadda ka san fate-fate haka mutum zai faffashe. Wallahi duk mutumin da ya taba wanda yake tare da Allah, wallahi azim sai ya zama fate-fate fate-fate.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari, matar mai gari. In ta ce ai dole ne ai, in ta ce a bari sai an bari. In ta ce a kulla dole ne a kulla, in ta ce a kwance sai an kwance. Matar mai gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, iji matar mai gari. Ka biyo hanya ka dakata nan, sai abin da take so za shuka, sai abin da take so za girba, sai abin da take so za kula. Matar mai gari ta bar halayen mai gari, ta sauka halayen mutan gari, ta soki ɗabi'ar mutan gari.